Wato idan aka ce fiyayyen halitta Annabi Muhammadu alaihi wasallam, an aiko shi ne da me?
sallallahu
Da'awa.
Da'awa.
To idan ya zamanto an aiko shi da da'awa, babu kuma abin da aka aiko shi da shi ban da wannan. To kaga kenan babu wani abu da ya fi wannan muhimmanci. To kuma wannan abin ne zai zamanto rahama ga al'umma, ga duniya gaba ɗaya, ba wai ga wai musulmi kaɗai ba, ga talikai baki ɗaya. Kuma gyaruwar gaba ɗayan duniya don wannan ne. Kuma dan duniya ta gyaru, ya zamanto a bauta Allah shi shi kaɗai, ya zamanto aka ce a yi da'awa. To wannan da'awar da aka ce a yi domin duniya ta gyaru, domin kuma a yi abin da Allah ya aiko a yi da shi, shine a bauta masa. Saboda ba za a iya bauta wa Allah ba sai an yi da'awa. Dan da ba dan haka ba da Ubangiji subhanahu wata'ala yasa Allah ya ce rusulan mubashshirina wa munzirin. Mubashirin zo su yi albishir, da'awa kenan. Wa munzirin zo su faɗakar, da'awa kenan. Dama mai da'awa ɗayan biyu ne: ku yi kaza saboda Allah zai sa ku aljanna, kar ku yi kaza saboda Allah zai iya sa ku a wuta idan ya zamanto yana jiye muku tsoro. Kaga yawan sa annabawa ɗaya daga cikin kalmomin da suka fi amfani da shi, inni akhafu alaikum, inni akhafu alaikum, ina jiye muku tsoro ko a duniya ko a lahira. To wannan da'awa kenan. To duk wanda zai jiye wa mutane tsoron abin da zai je ya dawo, babu kamar sa. Ko da ka ɗauka mutum ba ma addini da shi ba, amma yana jin tsoron abin da zai zo ya samu al'ummarsa, za ga cewa wannan mutumin mutumin kirki ne. To ina kuma ga in ya sufantu da cewa Allah yake yi wa wannan aikin, kaga ya samu mataki guda biyu kenan. Ya gyara duniyarsa, ya gyara lahirarsa. Saboda haka da'awa mafi alkhairin al'amari kenan da zaka iya samu.
Wani zai tambaya ce, ita da'awan nan dole sai da wa'azi masalan, koko hatta a ɗabi'unka za ka iya kasancewa da'iya?
Idan ka kalli ma'anar da'awa ɗin, kalli ma'anar da'awa da kuma yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da da'awa, za ga cewa wannan yana nuna maka cewa hanyoyin da yake bi da yawa. Kaga yu'allimuhumul kitab, da'awa ne, ya sanar da kai littafi, ya koya maka yadda ga wa yuzakkihim, ya tsarkake su. Ya yake tsarkake su? Kaga da zai zamanto da ayyukan da zai koya musu zamanto tsarkaka. Sannan kuma a kalle shi, in kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In ka kalle shi, ka kalli alqur'ani, abin da ya koyar ɗin nan, saboda abu ne inna hadha alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam. To idan kuma ka kalle shi ɗin, shi kuma qur'ani yake siffantawa. Saboda haka ma'anar cewa idan an ce wai mutum sai an kalle ka, ai ba asali an kalle ka ne saboda ka kwatanta abin da aka aiko, amma ba wai mutum tsurarsa ba. Misali, mutum tsurarsa ba zai amfanar ba, amma mutumin da yake kwatanta alkur'ani, in ka kalle shi zaka amfana, zaka samu uswa, zaka samu kuduwa. Shi yasa aka ce ka kwatanta alkur'ani, sai ka ga cewa waɗansu sun kwatanta da kai. Ina jin hirar ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, Sheikh Salih Uthaymin, Allah ya mar rahama. Sai ya ga wani balaraban ƙauye, irin mutum mutanen ƙauyen su na can ɗin nan, kamar bai kamata a ce ya san wannan. Ya ce, ya na ganka kana yin sallah, kana abin nan? Sai ya ce, kai na ga kana yi, shi yasa nake yi. Sheikh Salih Uthaymin sai da hawaye, sai da ya kuka. Sai zo yake gaya wa ɗalibansa na kusa, sai ce, ku kula, abin da kuke yi ɗin nan, waɗansu na nan suna kallon ku, za su ce ai wane yana yi, saboda yana ganin kai wane ɗin nan kai ne wato kamar wato ɗabbaka alƙur'ani, ɗabbaka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani fa kai ne ga wakilin manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi kayi.
Kuma kana ɗauke da wannan wazifa.
Sai ya kwatanta, sai ya zama to yayi. To akwai girma kai kuma da zaka samu in ka ɗauke da awa da za a ce ga wani nan kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'unsa, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanayin maganarsa, kamar manzon. Akwai girma da zaka samu da daraja kamar wannan, a zo a kwatanta ka da mai girma. Yasa Samau alai ke cewa ma darrana inna qalilun wa jaruna azizun wa jarul aktharina dhalilu.
Ya Allah.
Ba wani abin da zai cutar da mu in ana danganta mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ma zai je wani abu ya je ya mana mu mako, wato wanda muke makotaka da shi, wanda mu ne dab da dab da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su komai da an ce musu manzon Allah, su sun zo komai su ce abin da manzon Allah ya ai, ka gama samun girma, ka gama samun ɗaukaka.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.